الله الرحمن والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah kawo mu 18 ga watan Rajab, shekara 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar Janair shekara 2026, 27 bayan hijirar manzon Allah, bayan miladiya. 26 ne ko? Wancan ne 47. To kamar yadda muka saba cikin irin wannan yini, muna karanta wannan littafi Ar-Risala na Abdullahi bin Abi Zaid Al-Qayrawani, wanda ya wallafa kan mazhab Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihi ma jami'an, taqabbala Allah minhuma. Muna babi da ke magana game da jinaye da kuma haddodin Allah. Babu fi ahkam ad-dima wal hudud. Wancan sati mun tsaya kan waman imtana min az-zaka ukhidhat minhu karhan. Duk wanda ya kange ya ki bayar da zakka, za a karɓe ta da ƙarfi. Hajj. Ay wa mirathul murtad li jama'atil muslimin. Duk wanda ya ridda aka kashe shi domin ridda, kamar wanda ya ce sallah ba wajiba ba ce, ba wai wanda ya ƙi yin sallah ba, wanda ya ƙi yin sallah amma ya ce sallah wajiba ce, wannan ana ba shi kwana 3 ko kuwa mafi ƙarancin sallah da ke kusa da shi, in bai ba kashe shi, wannan ba haddin ridda ba ne. To wannan za a yi gadon shi. Amma wanda aka kashe shi don ridda, wanda ya ce sallah ba wajiba ba ce, ko haji ba wajibi ba, ko wani abu wanda yake ma'alumi na addini ba wajibi ba, aka kashe shi domin ridda, to wannan ba a gadon shi, dukiyar shi sai aka yi ta baitul mal. Wal muharib la afwa fihi idha dhufira bihi. Wal muharib shine masu datse hanya, armed robbers. La afwa fihi, ba a ma mutum afwa, idza dhufira bihi, lokacin da aka samu rinjaye a kansu. Idza dhufira bihi ay ukhidha qabla tawbatihi li'annahu haqqun lillahi ta'ala. Wato kafin ya tuba ya kawo kanshi, aka kama armed robber, to ga hukuncin musulunci. Fa in qatala ahadan fala budda min qatlihi. Lokacin da yake wannan sata, to in ya kashe wani dole shi ma kashe shi. Wa in lam yaqtul fa yas'u al-imam fihi ijtihadi. Amma in ya kwaci kuɗi ba tare da kisa ba, to shugaba, liman, alkali zai ijtihadi bi qadri jurmihi, daidai barnashi, wa kasratin muqamihi fi fasadi, da kuma yawaita abubuwa da ya na tsayuwa cikin wannan barna. Fa in ma qatlahu, ko da kashe shi in barnar shi ta yi yawa yanda yake ba iya samun galaba a kan shi, aw salbahu, ko a kere shi, thumma qatlahu, sannan kashe shi, aw yuqatti'uhu min khilafin, ko liman ko shugaba yanke shi a saɓani, hannun dama da kafa hagu, aw yanfihi ila baladin yusjanu fi biha, ko a kore shi zuwa wani gari inda za a kulle shi a cikin kurkuku, biha hatta ya tuba, har sai ya tuba. Fa in lam yuqdar alayhi, in ya zama kuma ba iya, ba ƙarfin kama shi, hatta jaa ta'iban, har sai da ya zo shi yana mai tuba, udi anhu kullu haqqillah, to sai ce duk wani haƙƙi wanda ya tattaru da Allah sai a ajiye mishi, ba za a aiwatar da wannan haƙƙi ba. Wa huwa haqqu lillah min zalika, daga cikin abubuwan da yayi. Wa ukhidha bi huquqin nas, amma haƙƙi na mutane, min malin adamin, na dukiya ko na jini, wanda za a ce ka ba mutane haƙƙinsu. Wa kullu wahidin min al-lusus. To bari mu tsaya nan tukunna. Al-muharib shine armed robber. Mutane na kuskuren abubuwa guda uku na musulmi masu makami.
Al-muharib shine wanda zai datse hanya yana sata. To shi muharib ɗin nan bai da ta'awili, ijram ne kawai, fasadi ne kawai tsintsanta. Me yana so ya mai da kanshi mai arziki da dukiyar mutane, shine armed robber. Akwai ahlul baghi. Ahlul baghi su kuma sun ɗauki makami suna yaƙin gwamnati ta musulunci da ta'awili. Muharib bai da ta'awili, albaghi yana da ta'awili. Zai ce ko ba kwa kaza, ba kwa shari'a, ba kwa wani abu dai, duk wani dai izini da zai kawo, amma ta'wilun fasidun, ta'wili da wanda yake ba a karɓar shi. Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum, ku yi abin da za ku iya, ku mun sa abin da za mu iya, kowa ya sa abin da za mu iya. To Allah bai ɗaukan mu ya ce zai mana hisabi da abin da ba za mu iya ba. Zai iya ganin ɗan kuskure kaɗan sai ya ce shi zai faroji. Usman bin Affan radiyallahu anhu, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na kusa, kuma surukin manzo na 'ya'yan shi mata biyu. Wai duk da haka khawarij su suna ganin aibin shi, har suka nemi sai da suka kashe shi. So ko da yanzu za ka yi sujada ka sa kanka a ƙasa, mutum ya hango ka zai ce kaga munafikin maza, wani abu yake so. Ba abin da za ka yi, duk abin da za ka yi sai wani ya zage ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba, aka kawo mai kunshin turbayan zinari daga Yaman, sai ɗauka ya ba wasu manya-manyan mutanen Najd, domin mutanen Najd suna da ƙarfi, suna da hazaƙa, kuma shugabanni ne, su kuma kuɗi suke so. Mai son kuɗi sai ka bashi mai Kuɗi na zauna lafiya.
Kuɗi.
Ya rarraba musu, inna ma u'allifa qulubahum. Sai wani mutum ɗan Ansar ya zo ya ce wannan ma urida bihi wajh Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya abu, wai ba fuska Allah yake nema. Wai wa ya tsira ne? Wanda ya tsira. Saboda in ka ji zagi mai zagi ka wuce shi kawai, safi wawa ne, ba ma an samu su. Kamar kare ne ke haushi kuna cikin mota, za ka juya kana zagin shi? In kai haka ka zama mai? Ka zama hukaci. To karnuka nawa? Birnin ƙasa cike da karnuka. Kun gane? Saboda haka shi ahlul baghi suna riƙe da makami, suna yaƙin musulmai, amma suna da ta'awili. Kaga kamar Boko Haram ahlul baghi ne, suna da ta'awili, su baghi ne. To sannan akwai wa'yansu, wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu, wa in baghat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a. In an ce ku zo a yi sulhu, a zo a yi sulhu, wata ta ce ni ba ruwana da sulhu, sai a ce to a tattaru a yaƙe ta. Makami. Amro ba da mun sani suna tsare hanya su yi sata daga kudu ya zo. Ahlul baghi mai tatsi ne irin su aswa su yana duk ahlul baghi ne, domin ka tambaye suna da tawili, kuma tawilin su fasid ne, domin za su kallafa ma al'umma abin da ba za ta iya ba. Su ce kuna constitution, to in ba mu yi constitution ba me za mu yi? Ya za mu zauna da wayannan? Domin su suka galaba musulmai, suka ƙwace mulki, suka gaya ma daula ta Usman bin Fodiyo da ƙarfin takobi kuka kafa daula, mu ma da ƙarfin bindiga mun zo mun ƙwace. Sai dai bambancin su, ba su da wani abu program da za su ba mu mu bi, sai dai kawai a zauna lafiya a yi sulhu. A zauna lafiya a sulhu shine Bukhari, Wazir Bukhari ya ce, ah, to ai wannan abu ya zo da sauƙi, tunda dai sulhu ne, ba za ku hana hajji ba, ba za ku hana kiran sallah ba, ba za ku hana zakka ba, ba za ku hana komai ba. Abin da kawai kuke so a ba ku haraji, Kuma ka kawo 'ya'yanku a sa makaranta. Sai ya ce a yi sulhu da su ya fi. Kuma ijma'in malaman wannan zamani. Muna nan, muna nan haka. Bature ya yi shekara wajen 80, ya yi mulkin ƙasa, ya mulkin ƙasa, sai ya zo zai tafi, sai ya ce, gaskiya in ana so a zauna lafiya ƙasar nan, mutane masu hankali wanda mun zo mun same su da tufansu, mun same su da rawaninsu, mun same su da kwatanta gaskiya, in dai ana son zaman lafiyan nan a miƙa mulki a ba su. Shi da kanshi ya ɗauko mulki ya ba mu. Aka zo aka kashe wayannan malam shugabanni. Ana can, ana can, mulki da ya sake dawowa. Aka kashe shi. Ana can, ana can, mulki ya sake dawowa. Sai 'yan uwanmu, yaranmu na soja sai suka zo wasu sun kosa, suka gudu, suka tumɓuke Shagari. Wai mai, wai ana cin kuɗi. Sai aka zo aka bincike Shagari, bai da komai. Shagari bai, shi Abuja aka mai coup. Shagari bai da plot a Abuja. Shagari bai da plot a Kaduna. Bai da ko'ina. A Sokoton ma sai daga baya ne wani shugaban cikin sojojin ya ce a gina mai gida a Sokoto. Sai gidan sun Shagari. Shi ne ma shugaban kasa. Kuma shi suka maku. Shin wannan da suka mishi coup sun ƙare lafiya? Ɓarna ta zo muku siffan alheri. To har yanzu muna cikin yanayin samun 'yancin kanmu, kuɓuta daga cikin ƙuncin danniya. Muna cikin irin wannan ƙoƙarin kuɓuta daga cikin danniya, sai wani ya zo ya ce muna Islam only, wa Islam na ayyamun nubuwa dole mu yi shi yanzu, in ba haka ba zai yaƙe mu. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, yaqra'una al-Qur'ana wa la yujawizu taraqiyahum. Suna karanta Qur'ani bai wuce makogwaron su. Da nufin Qur'ani, fattaqullaha wallazina amanu wa amilus salihati la nukallifu nafsan illa wus'aha ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Duk da Allah ya ce amal, sai ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ya haɗa shi da amal, wurin aiki kai wanda zaka iya. In ka tashi tsaye za ka yi sallah, kana jin jiri, kana da hypotension. Allah ya ce ka tsaya ka yi jiri, wai ka faɗi, wai ka yi kai shahada. La, ka zauna. Wa in lam tastati, kai shi akan a kwance. Haka ne. Azumi. Wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wa ala an-nas, walillahi ala an-nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Haji ba wanda ya ce wai sai ka je haji dole. Za ka ga fakiri ya zo, wai da Allah a taimake ni in sauke farilla. Farilla ne, ai farilla haji. Kai fakiri baka iya ciyar da gidanka ba ma, wai ya sha haji zan farilla kanka ba. Har wai za ka sauka. Yaushe? Duka at-taklif bi istita'a. Allah bai kallafa ma mutum sai abin da zai iya. Ko menene, duka addinin gaba ɗaya. To, suna da ta'wil. Su ne ahlul baghi, wayannan dukansu. Ahlul baghi ana yaƙan su, in an yaƙe su suka gudu, ba a bin su, a bi su ana kashewa. In an yaƙe su aka kashe su, dukiyarsu tana nan halal, kuma mutane ƴan uwansu za su yi gado. Ba a mai da su bayi, wani suna tunani. In ahlul baghi suka karkato suka ce a zauna lafiya, ya zama wajibi a zauna lafiya. Ba dama ka kashe su, in ka kashe su ka kashe rai.
Fama da mutanen daji, mu da muka shiga, su ba quta'i turuq ba ne, su ba ahlul baghi ba ne, su ƙabilu biyu ne ke faɗa, mutanen daji da mutanen gari. In kuna so, sai in sa muku shugaban sojojin Najeriya gaba ɗaya kakaf, da na sama da na ruwa da na ƙasa da kowa da kowa, ya ce abin da ke faruwa a yankin wannan yaƙi ne tsakanin makiyaya da manoma ya caɓe ya zama abin da yake zama. In ba ku yarda da ni ba, in na gaya muku, to bari a faɗa muku bakin wanda kuka yarda da shi ku ji. Ko ba haka ba? Shi ne caɓe. Wanda su kawo hari su kashe, wannan kai musu hari su kashe. Wannan in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu, me ake musu? Sulhu ake yi. Shine muke ƙoƙari, iyakan ƙoƙarin mu ai wannan sulhu. Shine kuke jin da yadda ba sa son mu sulhu. A yana taimakon yan ta'adda, yana kaza, yana kaza, yana kaza. Kuma su ba su yi fahimta ba. Mu nan mu ne ƙasar nan tamu. In Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, to mu ɗin nan da kuke gani mu ne khulafa na wannan ƙasar. Ba zan jira wani daga can wai zai jira ya samo mun hallin matsalar da ke cikin gidanmu ba. Kun gane mu me yasa muka sa bakin mu a ciki? Za mu jira wani muna matsala? To, za mu jira wani ba, mu ne za mu zauna mu ma kanmu faɗa, mu zauna mu gayya za mu yi maganin wannan matsala. A tsayar da yaƙin nan. In an zo tsayarwa, wanda ya ƙi tsayarwa a shi ne za a tattaru kuma yaƙe shi, don ba son yaƙi. Shi ne dishe mai. Amma shi yanzu al'amari ya wuce haka. Ƙasar nan tuntuna ke cewa za a raba ta. Tun 1225 aka ce za ta wargaje. 15 kai. Kun ga Somali. Somali sun wargaje ta, sun yi wani Somaliland ko? Waye ƙasar farkon da ta je ta yarda cewa ta wargaje? Ƙasar Isra'il ko? To Isra'il na bayan wargajewanta. Haka nan Biafra da Amerika da Isra'il duk suna bayan Biafra. Suna so su wargaje. To me za su so su wargaje? Domin su kullum suna son a raba mutane, domin wayanda aka raba, kun ga yanzu an bar da Biafra. Wani suna cewa a raba, a raba, ku raba. Suna so a bar Biafra sai waɗannan makaman da miyagun abubuwa su zo su girki a ƙasarsu, domin za su goya gaya ma mutanen Biafra, ba ku da makiya sai 'yan arewan nan. Sai su ma kun san su kuma da kyar, inda ana bin Darwin theory of evolution, in ana bin ta, in mu Homo sapien sapien ne, to su Homo sapien ne kawai. Ba su da izza a zuciya, ba izza. Bature kamar Allah yake.
A wajensu.
Kamar na ce ai.
Eh, a wajensu.
A wajensu dama.
Yawa.
Ba mu ganin da an zo mutum ne ya zo ya ce a shi savior ne, shi savior zai tsare su, zai kare su daga kisan da ake musu na ƙarya. Can can sai muka gani ashe kidnapper ne. Can can sai kuma ɓarawon mai ne ashe. Yanzu ya bayyana dai ɓarawo ne ko? Daga savior ya zama ɓarawon mai. Saura kuma ya zama murderer, mai kisan mutane. Wannan aka ashe yana magana da kanshi ba. Kai, ban sani a kuna ji? Saboda haka in mun bar su suka tafi, kamar Ka ɗauko ƙasar Isra'il ka saka ta ƙasarsu, kuma za su baku ba za su baku ba. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum. Allah ya maka za su baka ba. Saboda haka muna nan akan wannan alkawalin da Turawa suka yi da malamanmu, a zauna ƙasa ɗaya, har gara mu yi ta yaƙin basasa akan ba za a raba ƙasar nan ba, in ya so yaƙin ya zama a ƙasarsu ba a ƙasarmu ba. Wawa ne kaɗai ke da yaƙi a ƙasar shi. Kai da yaƙi a ƙasar kan gama da kai, domin ba noma, ba kiwo, ba komai. Kuna fahimta? Saboda haka, kamar yadda ake cewa, "Go on with one Nigeria, go on."
One Nigeria.
Muna yara ne ake wannan "Go on with one Nigeria", shine Gowon, lokacin da ake yaƙin basasa, shine maslaha mu. Na biyu, maslaha mu, yanzu mutane fa na tunani, wallahi ba kamar jakuna suke ba. Kowa ya koma yana ƙara tunani, yana ƙara bincika abubuwa, sai AI sai fito da abubuwa take wanda yake a ɓoye. Duk wanda ya tsaya yana tunani, yana basira, aka ajiye mishi Yahudanci, aka ajiye mishi Kiristanci, aka ajiye mishi Musulunci, ya ga Musulunci yadda yake ba yadda muke ba, ya ga Kiristanci yadda yake ba yadda Kirista suke ba, ya ga Yahudanci yadda Yahudanci yake ba yadda Yahudawa suke ba, ba Zionist ba, ya tsaya kawai ya tunani tsakanin shi da Allah, wani addini zai ɗauka?
Musulunci.
Kuma suna ɗauka. Ga wani ɗan dambe ba da abokan shi duka manya duka, su ma tunanin suka yi, me yasa masu ƙwallo ko masu shahara, me yasa suke zama musulmai? Kun san me yasa? Domin lokacin da buƙatar ka ba kuɗi ba, shi talaka ne, kullum ya tashi kullum naira, naira, naira. Amma wanda ya tashi buƙatar shi ba kuɗi ba, shi kuma abin da yake buƙatar shi kwanciyar hankali da natsuwar rai. Ba ruwan shi da masara. Shi ke sa ya fara tunani yana bincike. Na farko, mutanen da suka tarbiyyantar da shi suke zuwa, sai ya fara ganin aibi a cikinsu da rashin gaskiya da ha'inci da ɓoye ƙarya. Misali, yanzu ka je wurin ɓoye gaskiya, ka je wurin ibada, sai ka ga wani ya taso ya ce wai yana warkar da guragu, yana warkar da kaza, wani har da matacce. Kai mai hankali sai ka gane wannan mutanen suna wasa da mai hankalin mutane. Nan za ka fara shakkan addini. Ko gansu suna shawagi cikin kullum, kuna kawo musu kuɗi, suna shawagi cikin jiragen sama da manyan gidaje da abubuwa na jin daɗi, kai kuma kullum kana kawowa, sai su fara tunani. In sun zo wurin musulmai sai su ga abu akasi daban. Shi yasa musulunci yake suke son shi. Turai haka zo ishta'ala musulunci ko ina, inda ba tsammani, har kudu musulunci sai yaɗuwa yake yi. Da suka ga musulunci na yaɗuwa, sai aka samu ta'ifatani na ahlul kitab. Dama Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhul yahuda wan nasara ba'duhum wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Yace akwai mutane biyu da suka ga musulunci na galaba yanzu, sai suka yi ƙawance, ba'duhum awliya ba'd, mu haɗu mu yi magani. Kai imagine, ga president na America Trump nan, ga president na Isra'il nan, mai sunan shi? Netanyahu nan. Netanyahu yana magana cewa babu abin da ke haɗari a musulunci yanzu sai abu guda biyu: masu tsananin addinin Shi'a da masu tsananin addinin Sunna.
Trump ɗin wani ce ba matsalan wai za su yi ƙoƙarin Ikhwan Muslim, Jama'atu Ikhwan Muslim, za a sa su 'yan ta'adda. Su da ake kashewa, su ake kashewa tun Abdul Nasir ke kashe su. Ba za su. Kun san me yasa? Dan Ikhwan Muslim suna maganan hakimiyya. In al-hukmu illa lillah, su ce a'a, dole a yi hukunci a yi na Allah, amma ba hanyar irin Boko Haram na kisa ba, a'a, don likitoci ne, injiniyoyi ne, da ga sunan hakimiyya. To su kuma suna son al-Islam jisim bila ruh. In dai kana ta'abbudat ne, ka yi ta sallolinka, ka yi ta nafilolinka, ka yi ta zikirinka, ka yi ta wannan, in dai babu maganan musulunci ya shigo siyasa, in dai babu shi, to kai a namu ne. Amma matuƙar musulunci ya ce za a waiwaya a ga siyasa, yanzu za ka shiga karo da Turawa, za ka yi faɗa da su, domin siyasar musulunci tana kare mutane daga zalunci, tana kare mutane daga yi wa shaitan abada tagut, da yi ma shaitan sujada, ta ce ai wa Allah shi kaɗai sujada. Shi yasa ba su yarda. Su ba su jin kunyar su kira addinin mu, amma musulunci yana tafiya kai a abin magana su ai shiru. Shi bai jin kunya ya soki addinin ka, amma wai kai ba ma wai ka soki addinin shi ba, a'a, ka ba da raddi ma, ka ce a'a, mu ba terrorist ba ne, a'a, wannan zai kawo matsala. To shi za ki yaƙi mu musulmi, sai Allah ya nuna musulmi mun fi yawa. Saboda haka suna son lalle sai sun ga sun wulaƙanta mu, sun tsoratar da mu. Dan mulkin ma da za mu yi takama da shi, shi ma suna so su ƙwace. Domin ba daɗe ba kwanan nan wani cikin manyan shugabannin addinin Kirista ya ce 80% na tattalin arzikin ƙasar Najeriya yana hannunsu. Ko wani kuna musu?
Babu musu.
To wanda ya ƙwace economy, ya ƙwace kaza, ya ƙwace kaza, ɗan kai mulkin da kake amfani da shi da yawa, kuma ka zo ka ce kame ka miƙa, to akwai sakare kamar ka? Akwai sakare kamar ka?
Babu.
To shi sa suke tsoratar da mu, suke yaƙin mu. To ta yaya ne za su samu sa'a? Shi ne su samu faɗa. Kuma duk wanda ya nemi ya kawo a bar faɗan nan, to sai ya shiga matsala da su. Domin akwai wawaye kowane ɓangare, duka biyun akwai wawaye can da can. Amma muna ƙoƙarin fahimtar da kowane ɓangare cewa fa wannan yaƙin nan bai da asas addinin musulunci bai da asas. Sannan kuma kusan wani abu, ahlul baghi in an yaƙe su, dukiyar mutanen da suka kashe a wurinmu, a wannan su shuhada ne. Mutanen da aka kashe a wurinsu abin nan ne, damuhum hadar, ba a biyan dukiyarsu. Kuma ta'ifa ta suna yaƙi su biyu, duka jininsu hadar, ba ɗan aljanna ba kuma wanda dukiyar shi wai, jinin shi wai haramun. Ta'ifa ta biyu suna yaƙi, to dukkan su jinin su ya zuba, ba wanda zai je nemi kisas. Dukiya ta salwanta, ba mai neman kisas. To ku tambayi masana, ku tambayi wanda suka sani, yaƙin da ake yi a daji da birni yaƙi ne na ƙabilanci ko ɓarayi ne kawai sata?
Na ƙabilanci.
In na ƙabilanci ne, to alƙatil wal maqtul fi nar.
In ka san yau baka taba sani baka sani yau, alqatil wa maqtul fin nar, ya zama kowane ɓangare in dai musulmai ne, to yanzu ku fito a zauna lafiya. A nan masallacin da muka kira mutanen Giwa nan, ko ba haka ba? Sun yi sulhu tsakaninsu, muka ba su kuɗi su je su yi noma. Kuna nan. Dan mu nuna mutane sulhu ake yi tsakanin masu faɗa biyu musulmai. Kai kan wannan ka ce kai ka zagin wancan, shi ma yana zagin ka. Kamar yadda kake zagin shi, kake kiyayye shi, kake fatan ya mutu, shi ma kake zagin, kake kiyayye, kuma yake fata kai ma ka me? Ka mutu. A raba. A raba wannan fara. Saboda haka, armed robber musulunci ya yanke hukunci, yanke shi ake yi, kashe shi ake yi, armed robber. Ahlul baghi yaƙin su ake yi, amma ana musu wa'azi. Kuma duk wanda ya karkato a cikin su ana ƙyale shi. Saboda haka yan Boko Haram da wanda suka ce sun tuba, wai suna cewa a'a me, wai sun yi surrender, ana ce ai rehabilitation din su an yi, wai look at them, they are rehabilitating them. So what do you want them to do for them? Me? Mutane sun ce sun tuba, sun kawo kansu, to me kuke so a yi da su? Dole kai rehabilitation din shi, ka mai da shi mutum, ka cire mishi wannan hauka da ke cikin kanshi, a kawo malamai su zauna da su, su bayyana musu addini, ya zama wajibi. Su kuma ɓangare biyu da suke yaƙi, makiyaya da manoma, dole a shiga hana faɗan nan, a tsaya a hana faɗa. In wurin haɗa faɗa wani ɓangare ya ce ba zai bari ba, to wannan a ɗunguma a taro a yaƙe shi. Duk kuma wanda ya aka kashe cikin yaƙin shi, wannan shahada ne. Ga tsari-tsari daki-daki shari'a ta ba mu a kan mu yi, amma in mun ce mu jira wani na waje ya muna, ba wanda zai muna, sai mu ne ya kamata mu tsayar da wannan yaƙi. Allah ya ba mu ikon yin haka.
Amin.
Me aka ce?
وكل واحد من اللصوص.
Wa kullu wahidin min al-lusus daminun li jami'i ma salabuhu min al-amwal. Duk wani ɓarawo, duk wanda ya ɗauki dukiya ba tashi ba, ko da an mishi hukunci, to daminun li jami'i ma salabu, dukkan abin da suka ƙwace sai sun biya shi. In babu shi a wurin kuma ya je ya aiki ya leburanci sai ya biya shi. Mutum ne ya sace ma mutum mota, armed robber, sai ya zo ya tuba. In ya tuba, sai a ce ina motar nan da ka sace? Sai ya ce wallahi gashi na salwantar da ita. Ce to je ka yi aiki ka biya shi. Ya ta biya sai ya biya da kuɗin mota. Wa tuqtalu jama'atu bil wahid fil hirabati wal ghila. In mutane haɗu suka tattaru, ‘yan armed robber suka tattaru, armed robber hiraba kenan, wal ghila, ko kawai kisa kawai suke so, kamar irin sara suka nan da muka je aka yi ta fama da shi, ‘yan shara ko? Ai su wannan ba kuɗi suke nema ba, kawai kisan gilla suke yi ko? To in jama'a suka yi irin wannan kisa, suka kashe mutum ɗaya, duka wannan gang ɗin dukansu za a tattara su a kashe su. Da ana haka, da an samu zaman lafiya.
Sosai.
Wa in waliyal qatl wahidun minhum, ko da wurin ainihin kisan ɗaya ne daga cikinsu, gang ɗin gaba ɗaya za a haɗa a kashe. Wa yuqtal al muslimi bi qatl al dhimmi qatl ghilatin aw hiraba. To musulmi ne wanda ya zama armed robber, wurin armed robber ya kashe wanda ba musulmi ba, wanda yake musulmi amma me dhimmi, wanda aka alƙawarin zama. Ku sani duk wani wanda ba musulmi ba a cikin ƙasar nan dhimmiyun ne. An ce a zauna da su lafiya, an yi yarjejeniya, ba za mu kashe ko ba za mu kashe ku ba. Kuma har mun wuce ka'idan zimmiya ma, muna kira wani abu muwatin, wanda yake ya wuce na addinin musulunci. Me ya kawo shi? Rauni mu ya kawo shi, rauni shi ya kawo. To In musulmi ya kashe wanda ba musulmi ba a armed robbery, za a kashe wannan musulmi. In musulmi aka same shi ya yi murder, ya kashe wanda ba musulmi ba, za a kashe shi a wannan wurin. Ba za a ce a'a, sai an yi takafu dima muslim da musulmi, zimmi da zimmi ba, a'a. Saboda haka shine hukuncin wannan mummunan aiki wanda yake ya addabi al'umma. Wayannan abubuwa sun cakuɗu a cikin al'umma, an kasa warwarewa don a san inda za a samu maganin wannan matsala. Amma muna fata ana ganewa. Muna fata Allah ya dawo mana da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa. Allah ya cire mana shaiɗannu da ke ƙoƙarin hura wutan fitina. Kun san Allah ya gaya mana a Qur'ani su wa ke hura fitan wutan yaƙi. Allah ya gaya mana su. Allah ya ce kullama awqadu naran lil harbi atfa'aha Allah wa yas'auna fil ardi fasada wallahu la yuhibbul mufsidin. Su wa yake magana? Yahud. Su ke haɗa fada. Wai ji muna zaune, Yahudu can suna kashe Kirista a Gaza, suna ƙona rusa coci a Gaza. Wai Yahud, wai su ne wai za su zo su haɗa mu faɗa da Kirista a Najeriya, wai za su zo su taimaka wa Kirista kisan gillan ƙarya da ake musu. Shi yasa ina kiran duka malamai na ƙasar nan musulmi, kuna barin abin da ya fi mahimmanci, kuna can kuna, wasu suna can TikTok suna batsa, wasu suna can suna shirme shirme. Ga shi za a ci ku da yaƙi. Malaman musulmi gaba ɗaya kaka ya kamata harin shi zama kada a yadda hukuma ta yadda Isra'il ta shigo mana cikin maganar mu na tsaro da siyasar mu. Kai, da za mu iya samun shugaba ya kore su daga Najeriya, kamar yadda kullum na baku misali da ma da ba musulmi ba, kamar yadda South Africa da Bolivia suka kore su domin kisan gilla da suke ya za a yi mutum hannun shi dumu-dumu da jini, hannun shi dumu-dumu da jini, wai zama abokinka. Haka ƙasa America. Kai yau duk da lalacewar ƙasashen Larabawa, magana kawai ne na ce a kawo mutanen ƙasar Turkey. Mutanen Turkey sun taɓa cutar mu da wani abu? Sun taɓa yi muna wani mugu abu? Bal duk cikin ƙasashen duniya na musulmi ba wanda ta taimake mu kamar su. Sun gina muna university a Abuja, sun gina secondary secondary, duk suna koyar da 'ya'yanmu, ilmantar da 'ya'yanmu. Na ce in muna neman taimakon soja a kawo su. Sai ɗan kudu suka fara, ai Turkey kaza, ƙarya da ƙazafi, duk abin da suke mu, sai aka fara Turkey kuma. Amma mun ji daɗi, gwamnati ta ce za ta kira su, ta ba su magayyata. Muna fatan a ci gaba da wannan irin abin da malamai ya kamata ku yi magana, mu ƙarfafa gwamnatin ta zo da su ɗin, ta zo da su. Sannan na biyu, a zo da mayaƙan South Africa, tunda South Africa sun nuna mana ba sa son wanda hannun shi cike da ke da jini. Mu zo da su, kenan masu kirki ne, su taimaka mana. To amma mutanen da suka ƙara zalunci jiya jiyan nan, ka ce wai azzalimin nan shi za ka kawo. Sannan malaman musu shiru, wai me suke wa'azi akan me ne? Ban san me akan wa'azi me za ka yi nan a yadda ake alwala da wanka haila. Dole bakin mai zo ɗaya, domin wannan abun ya zo Mossad, kun sa abin da take yi, kun gani yadda ke yi, ba ma cire hannunsu duk kashe shugabanninmu da aka yi. Yanzu har ma mun koma baya, har su Sardaunan nan da hannunsu a ciki, su Tafawa Balewa, su Murtala, su wannan, su wannan, su wannan, duk akwai hannunsu. A Sheikh Ja'far, kun san da aka kashe shi, Bindigar da aka harbe shi da ita silencer ce, domin wanda suke sallah da shi kawai duk haka suka ji, sai suka ga shi yana la haula wala quwwata, ya faɗi. Boko Haram da suke da silence da pistol, sannan su shigo cikin jeep bulletproof mai tinted, suka shige kawai suka tafi, sun ɓace. Wace ƙasa ce a duniyar nan take da ƙarfin ta shigo ƙasar mutane ta yi ɓarna ta gudu? A'a.
Isra'il.
Mossad. Albani ma shi suka kashe shi, kuma suna iya samun wawa sakare shi kuma homo sapien su same shi, su ba shi kuɗi dala, kamar yadda na mai suna shi Maduro ne ko mai Maduro, kwamanda aka ba dala. Haka suka yi Taliban da suka yi Taliban, dala dala suka ba Saddam Hussein. Waye nuna inda yake? Mai gadin shi, shi ma mai aka ba shi? Akwatin dala. Nan Najeriya ba sai ka ba da akwatin dala ba, ɗan 100 tak ya isa ka ba mutum ka ce je ka halaka wani je, ko ba ka ba? Kisa suka sa mana bom nan. Magana da na ce an sa bom, kun je da suka mai ko? To dai abin da ma nake son ce Musa, an laɓe da Boko Haram ne aka sa mun bom, an laɓe da wa? Boko Haram. Akwai BBC correspondent da VOA correspondent suka je wurin, suka ɗauki hotuna a wurin. Sojojin da suka kare wa'annan mutum uku suka mutu. Akwai wani shi yana kan mashin zai wuce, ya fito daga anguwar shanu zai wuce, bom ya tashi ya mutu. Aka ɗauki jikin su uku aka kai shi 44. Wayannan ɗan uwansu suka zo suka same ni a nan gida, wai da Allah sun yi sun yi a ba su nasu jikin, ba a bayar ba. An kai su 44, 'yan sanda, BBC correspondent in yana ji, don Allah ya sake zuwa ya same ni. Da suka ɗauki hoton wurin, sai aka zo aka ce lalle su buɗe su goge. Ɗan jarida, an kama Boko Haram yana action na Boko Haram, lokacin ana neman a san suwaye 'yan Boko Haram. An ɗan jarida ya zo ya ɗauka, aka ce ya goge. Sojoji suka kama, aka kai 44 aka aji. Na ba ɗan jaridu labari, suka je first a lokacin fa, ba yanzu ba, na da yana nan cikin jarida Daily Trust. Suka ce su they have no idea, ba san da jikin mutanen da yake ba. Mu ne ake neman kashewa, mu ne aka kashe muna shugabanninmu, mu ne ake sawa bom, ko ba mu ba? Waya yanzu wai mu ne kuma ake tuhuma da ta'addanci. Mu da yake wato kamar ramatni bida'iha wan sallat, haka suke. Akwai wani labarin ban sun ba da shi ne da kyau, amma A bashi.
A bashi.
A bashi malam.
A'a, amma mutanen nan dole.
Malam, ai haƙuri.
A bashi.
Ai haƙuri. Ai haƙuri.
Allah ya shirya da mu, Allah ya kare mu. Kuma ku ga abin da ya za ku gane kariya ta Allah ce ko?
Na'am.
Da yake suna niyyar mugun alheri sharri, ba ku ga Allah ya mai da shi ba a kansu ko?
Sosai.
To haka mu ta roƙon Allah, Allah ya kare mu gaba ɗaya, kare ƙasar nan, ya ba mu zaman lafiya, kuma ya nuna.